Yana son a zalunci wani lokaci, yana son ya yi handama da babakere a kan ɗan uwan shi. To adalci ko hukunci na adalci shi zai saka ya zama kowa a bashi hakkin shi, kowa ya tsaya matsayin shi. Don haka alƙalanci ya zama yana ɗaya daga cikin rukunai na mulki. A can da shugaba shine alƙali, amma saboda faɗaɗuwar abubuwa, duniya da mutane da al'umma sun yawaita, sai ya zama aka bambanta domin a samu sauƙi na tafiyar da mulki. Ya zama masu mulki daban, alƙali daban. Ba dole mai mulki ya zama malami ba. Kun ga wani dalili da yasa aka bambanta alƙalanci da a shugabanci. Ba dole shugaba sai ya zama malami ba, amma dole alƙali ya zama yana da ilimi, kuma ilimi ma hanna ya zama yana ijtihadi, ya zama yana fitar da hukunci daga Qur'ani da Sunna, inda bai bayyana gare shi ba ya ijtihadi, ya ƙoƙari ya fitar da hukunci. Wanda wannan aiki yana buƙatar lokaci, yana buƙatar natsuwa, wanda kila shugaba saboda al'amari na jama'a ba zai iya wannan ba. Don haka kai kan wanda suke shugabannin al'umma, idan aka ce shugaba na mulki a lokacin zamaninmu na yanzu a ce executives, shugaba na mulki, sai alƙalai, sai malamai. Wannan a ƙarƙashin daula ta musulunci. Amma a daula ta demokaradiyya ko su rukuni uku ne: shugaba na mulki, alƙalai, sai kuma masu yin doka. Ga musulunci ba wasu masu yin doka, inil hukuma illa lillah. Allah shine ke zartar da hukunci. Don haka Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne legislation ɗin daula ta musulunci. In wani abu ne sai fassara da fatawa ta malamai, amma ba su yi doka ba. To kaga Allah ya riga ya yi doka. In akwai wani abu ne za su yi, sai tsari yadda za a tafiyar da doka. To don haka jama'a, alƙalai manya ne a daula ta musulunci. Don shi ne za ka ga a da yawa cikin gwarazan malamai za ka ga an ce alƙali ne, wani alƙali ne, babban aikin da ya alƙalanci, saboda sai masu ilmi, masu takawa. Duk da cewa malamai da yawa sun yi gudun alƙalanci saboda abin da zai je ya dawo na mutum kada shi kuskure da tsantseni na gudun duniya. Amma wannan bai dace ba idan mutum ya zama an saka shi alƙali, ya zama kuma shi ne mafi cincinta ta gefen ilimi, ta gefen tsantseni, ta gefen sanin abin da ya dace. Bai kamata mutum ya gudun wannan ba. Duka nassoshi da suka zo na tsoratarwa game da alƙalanci suna nufin alƙalanci wanda aka yi bisa ga zalunci, wanda ba a bi hukuncin Allah ba, aka yi son rai a cikin shi. Amma kai kan wanda ya bi shari'a ta Allah ya yi ƙoƙari, ko da ya yi kuskure, za mu gani a cikin hadisi yana da lada ɗaya. In Allah ya datar da shi ya yi daidai, yana da lada biyu: ladan ƙoƙarin da ya na ijtihadi da ladan daidai da Allah ya ba shi gaban kata. Don haka, amma idan malamai mutum ya gudun alƙalanci saboda wani dalili, wani dalilin ƙila yana son ya ba da cikakken kulawa ga karantar da ɗaliban shi, wanda wannan ilimin da yake tattare da shi ƙila babu malaman da za su ba da wannan, yayin da alƙalanci akwai da yawa waɗanda za su ɗauki wannan aiki na alƙalanci, malamai suka ce babu laifi. Amma za ka ga ƙistoshi na magabata, ko a nan baya-baya a lokacin daula ta Sheikh Usman ibn Fodi, muna ganin idan sarki ya tilasta wani malami da dole sai ya zama alƙali saboda yana ganin Yana da gudun duniya, yana da tsoron Allah, yana da ilimi, ya tilasta mu lalle sai ya yi saboda shi ne mafi cincinta. Sai kaga wani ya aro hauka. Kun gane ko? Ya nuna cewa ya zare kama wasu misbehaving a cikin unguwa domin a tsiratar da shi daga wannan al'amarin wanda ke ganin yana iya kai shi zuwa ga wuta. Da yawa cikin mayan malamai sai su ari hauka, su kama wasu misbehaving. To sai a ce to Allah ya ɗauke mashi wannan nauyi, don bai yiwa mutum ya alƙalanci babu cikakken hankali. Da hankalin shi ya san abin da yake. Kaga ashe da mulki mutane suna gudun shi saboda tsantseni, saboda abubuwan da yake tattare da shi. Suna faɗa adalci, amma gudun ma kada su yi kuskure. To amma dai duk da haka, da nassoshi da suka zo na gudun alƙalanci, jama'a, a idan mutum ya cincinta ko a shugabanci ko wani abu yake ganin cewa lalle ya cincinta, bai kamata ya guje ma abin ba. Ai saboda tsantseninka da cincinta ka ta ilimi aka saka ka. Haka ko wajen limanci, na ga za a zo mutane wajen abin nan a ce wanne ba da sallah, ana suna ta ja da baya. Aka ce nan idan ka san cikin wayannan wanda akwai wanda ya fi ka iya wannan karatun, to ba laifi ka ja baya. Amma in babu, to bai kamata mutane masu ilimi su ja baya har a saka wani wanda bai kai su ba in tasa abin da shafi sanin addini, sanin gyaran sallah, sanin iya karatu. Haka kai kan alƙalanci a wato wata maktaba ce ta shugabanci ta addini mai lada, wadda a ƙarshe za ta iya kai mutum aljanna, amma kuma mai hatsari wadda za ta iya kai mutum wuta idan mutum ya biye masa shi. To jama'a, mun ce a daula ta musulunci, kamar da a dimokuraɗiyya akwai three arms of government: legislators, executives da judiciary. To nan ma musulunci mu kuma muna da executives, muna da abin da ya shafi alƙalai, judiciary, sai malamai. To mun ci alƙali dole ya kasance mai ilimi, kamar da malami kai kan ai ma mai ilimi shine malami. To meye bambancin malami da alƙali? Ba za mu iya gano bambancin malami da alƙali ba sai mun gano me ake ce ma alƙalanci, me ake ce ma hukunci. Malamai suka ce abin da ake ce ma hukunci shine wato zartar da hukunci, bayyana hukuncin shari'a tare da lizinta wannan hukunci. Za mu iya kira shi enforcement. Tare da wannan hukuncin ya zama lazimi sai an haushi. Once aka zartar da alƙali ya zartar da hukunci, wannan hukunci ba za a canza shi ba. Abinda muke nufi ba za a canza shi ba, yes, an ka appeal ana iya dubawa, amma once aka alƙali ya zartar da wannan hukunci, shikenan, wannan hukunci ba fatawa ba ne, hukunci mai zaman kanshi. Don haka ta nan za mu iya gano bambancin malami da me da alƙali. Malami yana ba da fatawa, amma alƙali ba fatawa ke badawa. Don haka fatawa, malami na iya ba da fatawa, wani malami ya ba da fatawa wadda a maslaha ƙila ta fi tashi, sai a ji ta wancan fatawa wannan a ɗauka. Amma yanzu alƙali bai yanke hukunci, ka ga bai maka ba, ka je wata area court ɗin sai maka wannan hukunci, ya zama exam. Har wayo cikin bambancin alƙali da malami, alƙali in akwai wata matsala khilafiyya, akwai saɓani, to duk hukuncin da alƙali cikin wannan opinion da ke akwai na saɓani, duk hukuncin da alƙali ya ɗauka, opinion da ya ɗauka, to shi ne hukunci wanda ba za a koma ce ai akwai wani hukunci ba. Dan shi ne ga doka akwai ƙa'ida ta shari'a wadda take cewa, kun gane ko, hukumul Hakim ya fa'ul khilaf. Idan mai hukunci ya yi hukunci, to wani saɓani babu magana shi. Amma in malamai ne fa, Malik, ra'ayin Imam Malik, ra'ayin Abu Hanifa, ra'ayin Abu Ahmad ibn Hanbal, ra'ayin Imam Shafi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shi alƙali matsayin shugaba yake, hukuncin shi zartaccen hukunci, saɓanin hukuncin malami. To in mun gano bambanci tsakanin malami da alƙali, me ma bambanci to alƙali da mai sulhu? Malamai suka ce initially mun riga mun faɗa cewa alƙali dole ya kasance malami kuma wanda ya san hukunce-hukunce, amma mai sulhu ba dole ya zama malami ba. Abinda kawai ake buƙata ga mai sulhu, su waɗanda za a wa sulhu su yadda da cewa yana da dama wanda zai musu sulhu, ba zai zalunce su ba. Na biyu, ya zama yana da wasu skills ko na dubara ko na ƙwarewa na yau da gobe. Don haka yanzu za ka iya zuwa a darakta ɗinku na ma'aikata bai san ilimin addini ba, kun samu matsala da kai da wani abin, ka ce muku sulhu, bai san ilimin addini ba, amma yana da shekaru, yana da ƙwarewa ta yau da kullum, don haka yana iya zama mai sulhu tsakanin, amma ba zai zama alƙali ba. Kun gane ko? Na uku, bambancin mai sulhu da alƙali. Alƙali, kamar da muka ambata, hukuncin shi zartacce ne, once an kai shari'a ta zauna. Amma mai sulhu ana iya sulhu ka ce baka yadda ba, amma alƙali wa ne kai baka isa ka ce a yi hukunci na a alƙali ya hukunci ka ce kai baka yadda ba. Don haka a nan akwai bambancin har yau fatawa da alƙalanci, inda alƙali bai zartar da hukunci duka sai waɗannan ɓangarorin guda biyu sun hallara gaban shi, kuma dole sai ya ba kowane abin da ake ce maka zamani fiya da yaro. Amma a fatawa ba lazimi ba ne. Mai fatawa idan ya zo ya ce maka kaza malam, kama abu ya faru tsakanin kaza da kaza, baka cewa to kira wancan wanda ya faru da shi in ji. Shi malami a nan ba alƙalanci yake ba, me yake fitarwa? Hukunci na shari'a. Dan shi ne wata rana da mata Abu Sufyan ta zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take ce ma, ya Rasulullah, Abu Sufyan fa mutum ne mai ruwa, bai bani abin da ke isa ta a gidana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ba ta fatawa, ba alƙalanci tsakaninsu ba. Don haka ba tare da ya kira Abu Sufyan ba, sai ya ce mata ki ɗibi abin da yake isa ki da ke da yaranki, wato na abinci. Wannan ya ba ta wannan fatawa. Kun ga inda alƙalanci ne fa, lalle dimu wa da'iman sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abu Sufyan an ji bambancin a dalilin da yasa.